إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
To, masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri na Hausa ba dabo ba ce. Har kullum muna kawo muku bayanai ne akan sirrikan da yake cikin wannan harshe na Hausawa da kuma yanda ake gwaninta wajen sarrafa harshe a cikin wannan harshe na Hausa. A tare da ni akwai abokin aikina Abu Manar, mune maka barka da sake saduwa a wannan fili namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ta ina za mu ɓullo ne?
Sai mu taɓo dai mu ƙarasa ƙarangiyan nan insha Allah, tunda dai mun kutso makon da ya wuce, Ƙarangiya, eh.
Eh, mun kwana kan ƙarangiya. Haka. To.
Mun yi tun da taɓa taƙe, mun yi akwai ƙwai akwai.
Akwai ƙwai a ƙwai.
Eh.
Ƙwan ƙwai a ƙwai akwai tsada.
Ƙwai akwai tsada. Eh.
Haka. To ai ni ma sai na yi da gaske ɗin.
To bayan wannan akwai wani kuma?
Eh, akwai su da dama, sai dai kawai mu ɗan tsakuro wanda ya isa waƙa.
Eh.
Kaga daga ciki akwai wanda yake cewa Lami ta tura turmi rami.
To.
Turmi ya tura Lami rami.
Lami Rami. Lami ta tura turmi rami, turmi ya tura Lami rami. To ai kaga gaba mai tawa ne.
Lami ta tura turmi rami, turmi ya tura Lami rami.
Rami. To.
Wato sai a buƙaci mutum ya ta maimaita, ya ta maimaita.
Ta ai faɗin farko ma matsala ne.
Ka gani? Kuma in ka lura da Lami da turmi da tura, za ka ga wato kalmomi ne duk masu kama da juna, masu bugun junansu.
Suna da kusantan juna wajen mafita da wajen lafuzza da kuma yadda ake aikawa da saƙonni.
Sosai. Kaga in ka duba la, ai wato ya hanka ce.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wadda yake wato daga haƙorin sama sai gurin.
Ƙwarai kuwa.
Nan tsinin harshe yake da ka a samu la.
Eh.
A nan ake samun ra. A nan ake samun ta.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma za ka ga duk su ne Lami ta tura turmi rami, turmi ya tura.
Rami.
Wato za ka ga gurin ɗaya ne amma harfan daban-daban suke.
Ƙwarai da daban-daban ne, daban-daban ne.
Baƙaƙen daban-daban ne.
To banda wannan akwai wani nake gani da ake cewa matar ƙona ƙota.
Haka.
Shi kuma ya ake siganta wannan ne?
Matar ƙona ƙota.
Eh.
Haka. Wato wanda ake cewa ba ni ƙota ƙona ƙota in ƙona.
Ƙona ƙota. To fa. Ita kuma sai ta ba da ansa ta ce ni matar ƙona ƙota ban ƙona ƙotar ƙona ƙota ba, sai kai baƙon ƙona ƙota zan baka ƙotar ƙona ƙota ka ƙona.
Eh. Ka ƙona, to ka yi a hankali kai ma kar ka je ka.
Ai ba kuwa.
Wato ba ni ƙotar ƙona ƙota in ƙona.
Eh. Eh.
Ita kuma ta ce ni matar ƙona ƙota ban ƙona ƙotar ƙona ƙota ba sai kai zan ɗauki ƙotar ƙona ƙota in baka ka ƙona.
Ƙona ƙota, eh. Ƙona ƙotar ƙona ƙota ba, eh, baƙon ƙona ƙota. Ƙona ƙota. Bai ƙonuwa, bai ƙonuwa.
Haka. Yanzu ka ga faɗar wannan da sauri da sauri ai ɗan harshen ma sai ya yi da gaske.
Bai da sauƙi haka ma aka yi na matar dubarudu.
Na'am.
Ba ni madubin dubarudu in duba.
Duba.
Ni matar dubarudu ban duba madubin dubarudu ba. Sai kai baƙon dubarudu in baka madubin dubarudu ka duba.
Haka.
Kaga shi ma ɗin dai duka eh ma irin kusan irin su sai ka natsu ba in dai aka ce a guje za a yi to ba shakka za a faɗa rami.
Wato kalmomi ne kusan irinsu ɗaya amma sai ka nutsu wajen shirya su. Haka.
Nan ba za a fita ba. Ba shakka.
Akwai kuma wanda yake cewa menene turmi ture kura, kura ture turmi.
Eh, eh, wannan na ga kamar makon da ya wuce ka yi shi.
Eh, turmi ture kura, kura ture turmi, turmi haka zaka to
Kuma wannan makon ne, eh, a'a ba shi ba ne ashe. Turmi ture kura, kura ture wancan Lami ce.
eh eh
Eh, turmi ture kura, kura ture eh, a da farko farko zai faɗu amma idan aka yawaita
kura ture turmi. Wato in aka fara tafiya kam za ka ji an shiga wani zance kuma na daban.
eh, wataƙila ko ba zai yi sauƙi ba wajen faɗi.
To ƙarangiya kenan. Kuma ka ga ƙarangiyan nan wato suna kallonta da fannoni daban-daban.
Ƙarangiya kenan ai fa.
Sun karkasa ta wajen kaso uku.
To
Akwai wanda suke kira gagara gwari.
wanda baya faɗuwa kenan sai dai wajen Bahaushe.
Gagara gwari shi wannan kenan da muka yi.
To gagara gwari,
A shi ne gagara gwari. Akwai kuma ingizabami.
ingiza bami. Na farko gagara gwari, na biyu ingiza bami.
Ƙwarai.
To
Akwai kuma ingiza wawa.
Ingiza wawa.
Wato shi gagara gwari shine wannan wanda muka yi.
Wanda muka yi.
Ta yadda haɗan harshen ma sai yayi Gwari dama kwata-kwata ba zai iya faɗa wannan ba.
Sai yayi da gaske, eh. An san bai iyawa Dan ya gagare shi.
To shi kuma ingiza bami, wato mutum zai ta zagin kansa ne ma bai sani ba.
Kuma
Idan aka samu bami aka ingiza shi cikin wannan, to da ya fara maimaita wannan maganganu zai ga ai wato yana zambo ne ga kansa.
Ga kansa bai sani. To kamar ya kenan ko wannan?
Ai yana da nauyi ƙwarai da gaske.
Bai faɗuwa.
Bai faɗuwa.
A to mu bar shi.
Sai dai mu jingine shi.
To mu bar shi sai ba shi.
Wancan kuma ingiza wawa ai ya fi shi nauyi ƙwarai da gaske.
Dan sauƙin To wato ma'ana dai kamar mu ba mu iya watsa shi haka a kafofin watsa labarai.
Shi kuma ba zai yiwu ba.
Saboda abin dai kamar da ɗan nauyi dai a matattara, sun fitar da shi,
Sai dai da yake a nazarce malamai sun fitar da shi a nazarce. Fatan mu dai mutane hankalinsu ya kawo kai, wato su san harshen nan da suka gan shi ba fa kara zuba yake ba.
Ba, yana da ma'anoni, yana da ka'idoji, yana kuma da hanyar da ake saka shi.
Kwarai da gaske.
To Allah ya samu dace.
Wato a daina wa Hausa wani kallon abin nan.
Kallon haka haka.
Har yanzu wato a ɗan wani gefe muke rara gefe har yanzu.
Ba mu ma shiga ba.
Ba mu shiga ba.
Akwai ko tafiya kam.
Na gani?
Tunda duk waɗannan satuttuka, watanni ma da muka kwashe muna yi, duka dai muna ɗan tattaɓan gefe-gefe ne.
Muna lilo ne a wani layi guda ɗaya wanda ragowar layukan kuma suna nan suna jiran mu.
To ba. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ai an yi ma Hausa hidima. An yi ma Hausa hidima.
Kwarai da gaske.
Dan da a ce wai za a raba Hausar a ce hadda gagara gwari, akwai hadda gagara bami ne kace ko wane?
Gagara gwari. Ingiza bami na ingiza wawa.
Ingiza bami. Shi bami ingiza shi ake yi. Shi ko wancan gwari ya gagare shi. Wannan kuma ingiza bami, can kuma ingiza wawa.
Ingiza wawa.
Ya je ya faɗo abin da bai kamata ya faɗa ba.
Bai kamata ya faɗa ba.
To ba.
Wani kamar shi wawa zaka ga kamar alfasha ne da batsa.
Da batsa,
To kuma kaga daga cikin wannan na gagara gwari akwai wani da yake cewa ƙato yayo ƙoto. Kwaɗo yayo ƙoto.
Naga ko wani littafi na Hausa an rubuta shi ana
Ƙwarai kuwa, Allahu akbar. Sai ka tuna min da Profesa Yaro Yahaya.
wa zai kwacewa Allahu akbar.
Ibrahim Yaro Yahaya.
Ibrahim Yaro Yahaya.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin, da rahamarsa.
Ai, wato an ba da gudunmawa.
An ba da gudunmawa.
Daidai gwargwado.
Allah ya ji kan manya.
Ai duk tare suke da su Abdalla Uba Adamu su Profesa Hassan Usman Hassan, duk zaka ga mutane
Waɗannan dai ma wanda suka yi aiki a Hausa. To in ko za a yi wannan, ai dole kuma an bato Abubakar Imam.
A ƙwarai da gaske.
Mai littafin Ruwan Bagaja da Magana Jari Ce, wanda yake waɗannan littafai suna ɗaya daga cikin littafan da suka taimaka ma adabin Hausa.
Ƙwarai kuwa. Ala Abubakar Imam. Ƙwarai kuwa.
Wanda yake an samo karin magana, an samo hikimomi da fasaha.
Wato
wanda duk inda Bahaushe ya kai, in dai bai karanta littafan ba.
da Allah ya sa Mun zo kan labari, shi ma wani ɗa ne a cikin zube. To anan ne zaka ga wane ne Abubakar Imam. Domin idan ana maganar labari, to dole Abubakar Imam ya shigo.
Ya shigo.
Su kuma su ne waɗanda wato aka ɗiba tun farkon lokacin da aka canja manhajar tsarin rubutu na Hausa. Ka san da a tsarin rubutun Hausa in za a rubuta misali kamar ca, wato da baƙaƙen a Turanci, in za a rubuta ca, to akan sa harafin C ne da Turanci.
Sai a sa H.
Sai a sa H ko?
Sai a sa A.
Sai kuma a yi wasalin da za a yi.
Ba shakka.
To shi ke nufin ca. To kuma sai suka zauna manazarta na wannan lokaci, aka taru aka canja siga wannan rubutu, aka cire H ɗin.
Sai zama daga C sai A.
Daga C da sai wasalinta.
Baki da wasali kenan.
In ci ne za a yi mata wasalin E a Hausa, idan kuma ce ne za a yi mata nata wasali.
To in mun lura kenan wato an dai samu gyara a cikin wato yadda ake rubutun Hausa ɗin.
Kwarai da gaske.
Ca sai a yi C.
To shi munasabar wannan, wato shi Abubakar Imam su aka ɗiba suka buga littattafai. Aka sa musu gasa lokacin suna ko malaman makaranta ne, sai aka sa musu gasa cewar kowa ije i ƙago labari, ya zo a yi shi da Hausa, sai a ɗora shi kan wannan ƙa'ida sabuwa, sai kuma a gabatar da shi ga 'yan sakandare su dinga karanta. To haka aka yi, kowa ya je nasa nazari, da ƙarshe shi Abubakar Imam shi ya zo na ɗaya.
Saboda rubutun da ya yi.
Saboda rubutun da ya yi wani littafi da ake kira Ruwan Bagaja.
Allahu Ruwan Bagaja.
Wannan littafi da kake magana ɗazu na Zirke ɗan Muhammad.
Na Alhaji Abubakar Imam. In za a ɗauko maganar himma dai ɗan Shehu.
Himma dai ɗan Shehu.
Ya ce Zirke ɗan Muhammad, ya ce himma dai ɗan Shehu.
To ka gani.
Allahu akbar. A wannan ka ta ɓangaren labari in mun ɗauko, to ba shakka su kan sun yi rubutu mai ban sha'awa wanda yake duk wani Bahaushe da wannan yake takama.
Ƙwarai da gaske.
Dan tun daga marhalan firamare idan aka tashi za a fara bi ana tafiya a hankali a hankali a hankali a gama da Ruwan Bagajan nan.
Haka.
In ta kai ƙarshe sai a ɗauko Magana Jari Ce, wadda Magana Jari Ce an yi tsaba akan Sarki Abdulrahman kenan da ɗansa Musa, wanda yake Waziri akwai ya shigo aka koyar da tarbiyya a nan.
Magana Jari Ce. Hausa kenan.
Sannan da yanda
Wato da shi Abubakar Imam lokacin da ya zo na ɗaya a wannan gasa, sai kuma suka ɗauke shi. A lokacin Turawa ne a lokacin.
Kamfanin buga littattafai na Zaria. NNPC.
NNPC. Sai suka je suka wallafa wannan littafi na Magana Jari. Su biyu ne, da shi Abubakar Imam da wani Bature ana ce masa Dr. RM East. Wato su suka haɗu suka yi wannan littafi na Magana Jari, wanda ya kunshe rayuwar Hausawa da sarautarsu da yanayin zamansu da komai.
Littafin,
In kana karanta wannan labari, duk zai nuna ma waye Bahaushe, ya shugabancinsa yake, ya aure yake a wajensa, ya mu'amalar cinikayya, ya tufafi, ya duk za ka gani.
Komai da komai. Wane ne Bahaushe, Duk ya fito dai a ɓangaren abin na. To gaskiya waɗannan marubuta ya kamata kada mu bambanta Kar mu manta da su.
Ya yi littattafai daban-daban. Ai ƙwarai da gaske.
To akwai kuma wanda suka yi rubuce-rubuce ma banda ma ta ɓangaren wannan. Sai mun zo maganan adabin zamani duk za mu ɗauko waɗannan marubutan irin su Fasaha Aqilu na Kano kenan.
Aƙil. Haka.
Wannan ɓangaren waƙa.
Ɓangaren waƙa kenan. Wannan sai mun shiga adabin zamani.
Mu ɗauko su Mudi Sifaka.
Modern Speaking.
Mudi Speaking ne ko? To sannan mu ɗauko su Yau to Allah sarki.
Ai wannan kakanmu ne. Mudi Speaking.
Allah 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 da taimakawa.
Ai dattijo ne mai son mutane.
Ga su Aliyu Na Mangi Zaria.
Ali Na Mangi.
Ga su kuma Yusuf Ali Tudun Maliki, wannan shi ma littafin waƙa musamman da ake kira Dausayin Soyayya.
Haka.
Sannan ga littafai na Ibrahim Yaro na Inna, shi ma wani littafi da aka yi wanda ya ɗauko waƙoƙi kala daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Akwai mawaƙa da yawa a Hausa wanda suka yi, ba zai yiwu mu ambato su ba.
Akwai masu tasowa, akwai na can baya, akwai masu tasowa suna nan suna yin rubutacciyar waƙar yadda aka santa da wannan kaman nata.
Da kuma ƙa'ida.
Akwai kuma masu nazarinta.
Su kuma su karanta.
Su kuma za su ɗora ta akan ma'auni na waƙar su gani ta hau daidai abin da ake magana, sai kuma su ba ta a darajarta.
Ko kuma akwai gyara. Allahu akbar. Waɗannan kan sun yi ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
To in mun ɗauko waɗannan ɓangarori za mu ga tun daga farko-farko inda muke ɗaukowa muna magana ne akan adabi.
Haka.
Da kashe-kashen adabi ɗin da irin aikin da waɗannan manazarta suka yi mana, wanda har yau ɗin dai su ne dai muke cin gashin ainihin abin da suka gasa mana. To Allah dai ya saka musu da alkhairi.
Ƙwarai da gaske.
Sun ɗinka mana, yanzu muna ƙoƙarin sakawa.
Amin, amin. Ƙwarai da gaske. Ai wato waɗannan mutane fatan mu dai Allah ya sa na baya su gaje su.
Amin, amin.
Wato a tsaya dai a dinka zaƙulo muku abubuwa malam waɗanda kuke za ku yi takama da su nan gaba. Domin za ka ga yawanci har yanzu ba wani littafi da za a ce ya wuce Magana Jari a Hausa dai.
A Hausa kan babu.
Na labarai.
A Hausa kan babu. Dan yanzu ana sai dai abi in wanda ke misali ka ɗauki kamar Ruwan Bagaja. Kalmar magana ɗaya ce kawai da shi Abubakar Imam ya ɗauka, ƙarfin hali ɓarawo da sallama.
Haka.
Da ya shafi guda a kai yake cewa jajibere ni kuma ban da kuɗin kashewa, ya je ya samu ƙwara suna ƙidayan kuɗi, ga fitila na ci kamar rana, ya ƙwanƙwasa musu ka cewa ya ce ɓarawo ne, da wacce ka zo? Ya ce sata. Zo sace ce ku buɗe. Babban zai tashi a fusace ya zo ya ja ƙofar ya ko faɗa cikin ɗaki a guje, ya ɗauki mun wuƙa ya karta ma bango jika ke kasa, ya ce wayo Allah ya kashe ni. Suka yi waje, tattara kuɗi ya biyu suka yi waje.
Wato shiri ne da aka yi shi akan ban dariya.
Ban dariya da shi da Zirke ɗan Muhammad.
Da shi da Zirke ɗan Muhammad. Ai wato shiri ne da aka yi masa littafi ne da yi masa tushe mai ɗaukan hankali.
Na farko dai ga tarbiyya da sanin kiman mahaifi da har ya fita ya je neman Ruwan Bagajan.
Ƙwarai da gaske.
Da sai da rai.
Ƙwarai kuwa.
Dan dai a nemo sunan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan na biyu kuma gashi da ban dariya, na uku kuma ga yadda ake jajircewa akan abin da mutum yake so ya yi.
Haka. To, mun koro bayani, to kuma gashi lokaci ya sake.
To kuma kamar dai yadda aka saba.
Sai dai mu yi haƙuri mu ƙalailaice wannan shiri ana.
To.
Masu kallon mu, sai dai mu haƙuri idan mun sake dawowa ma ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة فإن الموفق من ينتبه، وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به فانتبه أنتبه.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.